Da farko muna son mu san sunanki.
Sunana Ikilima.
To gashi kin zo wannan hukumar kare bil'adama wadda ake ce ma Human Rights, me kike kawo ki wannan hukuma?
Auren dole ne za a mun.
Ki buɗe murya.
Auren dole ne za a mun, kuma ni ga wanda naka so ba a son shi. Ko da na ce ga ya, sai su ce ba shi ba, kuma ko gawa ta ce sai sun kai cikin gida.
To me yasa ake son a maki auren dole ne a gidan ku? Menene dalili?
Saboda ko da mahaifiyata na cikin gidan, yayan babana ya tsane ni, shi ne abin da ya jan mana. Sanadiyyar ma auren da za a mun tabbaro gidan babana.
To gashi kin zo wannan hukuma, hukumar Human Rights mai zaman kanta, me kike so ta wannan hukuma ta an san maki hakkin ki?
Ta taimaka man, ta tausaya man, a aura min wanda nake so.
Yanzu wane ne kike so yanzu a halin yanzu?
Mansur.
Mansur. To su wane ne suke son su ɗaura maki aure da shi?
Bello ne, kuma yana da jikoki, yana da ɗiya, ya yi jikanya da ni, sun ce baƙin ciki za su man sai na dawo Tambuwal ya kashe su.
A wane gari kike?
Gabaki.
A wace ƙaramar hukuma?
Ƙauren Namoda.
Ƙauren Namoda. To yanzu ke ba ki son a maki auren dole?
Eh.
Kin fi son a aura maki wanda kike so?
Eh.
To yanzu muna son ki faɗa masu kallon mu da sauraron mu cewa su ba iyayenki ba ne ba?
Iyayena ne, amma ko da suke iyayena, waɗansu ba sa son a yi auren, kuma wasu suna so. Yanzu haka shi baba bayan da zai yi, in ya ce ba a auren shi, su kuma iyayen yanne ne da ƙanne ne za su iya juya mashi baya, shi yasa ya ƙi umarninsu.
To da ƙarshe yanzu gashi kin zo wannan hukuma, duk da yake wannan hukuma ta fara ɗaukar mataki na ciwo kan wannan matsala. Menene kiran ki ga 'yan uwa da abokan arziki bisa ga irin matasa da irin mata haka masu shiga irin wannan hali?
Abin da ya kamata, ko duk mai son abin da yake so da rayuwar shi a taimaka mashi, idan ba haka ba za a iya rasa rayuwar shi saboda haka.
To yanzu ke in ba aura maki wanda kike so ba, wani mataki za ki ɗauka?
To, ni idan ba a aura min ba, kawai dama ina tare da hawan jini. Yanzu ma haka ina ganin zuwa ko jiya sai da na sha magani.
Ƙaramar yarinya da ke hawan jini, likitoci suka tabbatar ko tunanin ki ne ya baki haka?
Tunani na ne ya bani.
To, shikenan ko? Ko akwai tsallako nan in kai seta.
Jama'a masu kallon mu, a daidai wannan lokaci muna a hukumar kare haƙƙin bil'adama da ake kira Human Rights a turanci da ke nan jihar Zamfara, inda za ku ga wata madakala ko ta cakwakiya da take faruwa da wata budurwa matashiya wadda ake ƙoƙarin ko ake yunƙurin yi ma auren dole a wannan jiha tamu. A halin yanzu ku biyo mu domin ganin ko ku ji ma kunnen ku daga bakinta menene ya kawo ta Human Rights. Da farko ki gabatar da sunanki.
Sunana Ikilima, za a yi ma auren dole.
Ki buɗe baki.
Sunana Ikilima.
Kilima, daga wani gari?
Daga Gabaki.
Gabaki, wata local government kenan?
Ƙauren Namoda.
Local Ƙauren Namoda da ke nan jihar Zamfara ko?
Eh.
Ok. To ga kyau kin zo nan hukumar kare haƙƙin bil'adama wadda ake kira Human Rights Defender. Menene makasudin abin da ya kawo ki wurin?
Son nake a taimaka ma, a tausaya wa rayuwata, in auri wanda nake so.
Wato auren dole za a miki kenan?
Eh.
Kina da wanda kike so ne?
Eh, ina da shi.
Shi wanda ake ƙoƙarin a haɗa ki da shi, menene makasudin da yasa baki son shi?
Saboda tsoho ne, ya yi jikanya da ni.
Ok, yana da ya manyanta kenan.
Eh.
Shine wuce kina baki da ra'ayin shi. Baki kallon cewa idan kika aure shi akwai alheri, ko kika bi zaɓin da su uwaye suka miki akan haka, ko menene wuce kina ke baki da ra'ayin dole haka din?
Abin da sun ka ce, sun ce dan ɗaya amma baƙin ciki za su sa in aure shi. Ni kuma ba na son shi.
Shi wanda kike tare da shi, kin kai tsawon wani lokaci kuna soyayya tare da shi?
Gaskiya ba mu yi shekara ba.
Ba ku yi shekara ba. To wannan matsala ta kai tsawon wani lokaci?
Ta yi shekara 2.
Ta yi shekara 2. To tsawon shekara 2 da abin ya faru kafin shi ki haɗu da wannan, kuma baki aminta da wancan shi wanda suka gabatar mu, kuma wancan lokacin baki da wanda kike so, me yasa baki aminta ba wancan lokacin?
Ko da ma ni ba na son shi, kuma inda na ce masa ban son shi, bakin nan na tsaya, kuma duk inda na tafi suna security ɗina, ba su bari in fita. Ko da nan zuwa in ba su bari na in fita.
To ba ki ganin cewa shi wannan da kika ce kina so, kin zaɓe shi ne don kawai ya aure ki don gudun wannan ki kauce ma shi wannan dattijon da ake ƙoƙarin haɗa ki da shi? Ko kina son shi ne har cikin ranki?
Ni har ga Allah ina son shi, kuma shi ma haka.
Yana son ki, kin tabbata?
Insha Allah.
To wani irin hukunci ne aka yi miki cikin gida dangane da dole dole sai kin aure wannan? Akwai wani nau'in azaba ko cutarwa ko wani abu makamancin haka?
Ranar da na baro can gidan da na taho nan ina abun nan na ɓace, to sai na gane gidan wani yayan innata, to sai na zauna inda yake, sai aka kira babana aka ce mashi ga ni nan inda suke, amma kar su yi sake su sama hannu. To na koma Altanin Talata, sai sun ka ban mugun bugu, sun ka ji man ga hannu, kuma sun sati na 2 da kwana 3 ba su ban abinci kuma ba su bari in hito.
Ba su baki abinci?
Eh.
Kuma aka buge ki?
Eh.
Suna ɗaure da ke cikin gida?
Eh.
Babu kuma wanda ya ƙoƙarin ya kawo miki agaji ko makamancin haka?
Eh.
To mutanen yankin ku ko cikin gari ko maƙota ba wanda ya sani ne?
Sun sani saboda iyayen yannan babana.
A'a, wai ma'ana sun san cewa ba su kula da ke ta hanyar abinci da sauransu?
Ba su sani ba.
Ba su sani ba?
Eh.
Ok. To ta yaya kika samu kinka gudu?
Cikin dare na gudu saboda yunwar da ake bari na da ita ta ishe ni, ita ma ta ƙara min ƙarfin gwiwa na fito.
Duba da yanayi na rashin tsaro, ke baki ji tsoron ki baro gida ba da daddare a gudun kake waɗa hannun masu garkuwa da mutane ko makamancin haka?
Ga halin da nake ciki zan iya guduwa in bar gida saboda abin da ya sa ni.
Ok. To da ƙarshe wani kira zaki ko menene kike roƙo ga ita wannan hukuma da ta ƙware wurin ƙwato ma ɗaukacin al'umma haƙoƙansu?
Son nake ta taimaka mani kuma ta sa wannan magana a jaye ta a bani wanda nake so.
Bayan haka baki da mahaifiya ne ko mahaifi?
Ina da mahaifiya, sanadiyyar ta ne ma yasa ita ta baro gidan sanadiyyar wanga aure.
To ga daga ƙarshe wannan abun ya yi taɓa lafiyar ki ko kuma makamancin haka, akwai wani abu da ke barazana?